Wato wannan feminism ɗin da muke ɗaukan shi da wasa, idan ba mai hankali ba, yanzu kun ga dai matakin da wannan feminism ɗin yake ƙoƙarin kai matan mu a yau. Yanzu wannan bidiyon, ko da kuwa wannan bidiyon an yi shi ne don barkwanci, ba wai asali na abin da ya shafi aure ba ne, akwai hatsari tattare da wannan bidiyon. Kuma akwai hatsari dangane da wato bayyana irin wannan abin a fili a halin da al'ummar ta samu kanta a yau, dangane da yadda mata suka zama da yadda zamantakewan aure ya kai a yau. Ko shakka babu, ba ma ɗaya daga cikin mutanen da suke goyon bayan cin zarafi da wasu mazan suke wa matansu a gidan aure ta hanyar hana su duk haƙoƙin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta a yi. Kuma mu sani cewa kamar yadda duk wani musulmi zai aikata wani abu ba musulunci ne ya mishi umarni ya aikata wannan abun wanda ya saba wa ƙa'ida ba, to haka nan duk namijin da ya saba wa mace ba shi ke nuna musulunci ne ba shi damar ya haka ba, dan kasattuwan wannan matan na ƙarƙashin shi. Domin na ga wasu 'yan feminism suna ta ƙoƙarin tabbatar da wato ainihin kusan abin da suke ƙoƙarin nunawa, ai addini ya sakan wa maza mara a yayin da ya takura wa mata, ya hana su walwala kamar yadda ya bar mazan suke walwala, sai yasa mazan suke juya matan ko kuma mazan suke danna matan yadda ya kamata, suke musu abubuwan da bai kamata ba a sha'anin zamantakewa na auratayya. Yanzu duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai ga ko ba a maka jawabi ba, kana iya fahimtar wani saƙo wannan bidiyon yake so ya isa. Mutanen da suke nuna alhininsu a sa'ad da aka yi kisan kai, musamman wancan bidiyon da ya bayyana wanda mun yi tsokaci a kansa, mutane da dama sai na ga ba a fiye tausayawa shi wanda aka kashe ba, sai aka koma ana tausaya wacce ta yi kisa, tare da cewa ba su ji ɓangare na shi wanda aka kashe ba. Ba za ka ɗau ƙoƙarin, domin duk mutumin mutane biyu idan suna faɗa, duk sadda ka je jin bakin ɗaya, to in dukansu ne azzalumai, kowa yana claiming right ne. Ba wanda zai yadda ya ce wai shi ne mai gaskiya, shi ne bai da gaskiya cikin faɗa. Ƙoƙari zai yi duk jawabin da zai yi, musamman makirci ma irin ta mata, duk jawabin da za ta yi domin ta tabbatar da cewa ita ke da gaskiya za ta iya yi. To kaga ba wai a nan ina ƙoƙarin nuna cewa shi wancan ke da gaskiya ba, ko me bai cancanci hukuncin kisa ba misali. Kuma me duk abin da mutum zai maka barazana ne ka ɗauko makami wanda ka san wannan makamin na kisa. Duk da bacin rai yakan sa wasu lokuta hankalin mata ya gushe. To amma akwai ƙarancin muru'a da rashin sani ya kamata namiji shi kuma ya ɗauki matarsa ya dinga dukanta. So amma yanzu kafin hakan ne ta faru, wannan kuma yana ƙara nuna mana su maza su fara nazari, musamman wannan zamanin namu. Dole kai nazari ka san wace irin mace za ka ɗauko kuma wane irin gida za ka ɗauko mata. Domin a halin na zamanin nan yadda harkokin badala suka yi yawa, idanuwan maza yana kallon abubuwa da yawa ta sha'awar mata. Da haka ma maza da dama sun mance abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sun yi watsi da duk wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu na wace irin mace ya kamata su zaɓa wa 'ya'yansu. A'a, kana neman mace mai diri, a'a fara ce, duk gashi nan yanzu duk sun je suna sojiri, suna amfani da makeup da sauran abubuwa wanda za su yi suwa su jawo hankulan mazan zuwa gare su. Amma tarbiyya fa, wanda gobe idan an ce wannan uwar 'ya'yanka ce za ka yi alfahari. Yanzu ku duba wannan, kaddara, ka kaddara wannan bidiyon, ka kaddara cewa barkwanci ne, yanzu ya dace mutum ya ɗau makami a riƙa nunawa ko a barkwanci ne wannan? A ce a wasan Hausa ne ake wannan, misali an yi fim, to wannan fim ɗin idan aka yi shi da irin wannan, me yake nunawa? Shin ka riƙa nuna ɗan uwanka da makami ko ka kwatanta cewa in yi wani kaza, yanzu misali kaddara misali yanzu ba fim ba ne, aure ne aka musu na sunna, iyayensa ba su da hankali, ƴan uwansa ba su da hankali, Duk abin da mutum yake kwatanta wata rana fa yana shirin aikata shi ne. Kenan da za a iya samu a samu gawansa an kashe shi a wani guri, kenan wa za a zarga? Ita da ta farawa kwatanta shi da makami cewa idan ya auro ita ɗaya ce, in ya ƙaro ta biyu ga abin da zai biyo baya, in ya ƙaro ta uku ga abin da zai biyo baya, in ya ƙaro ta duka wannan kenan misali. Da wa ake faɗa? Da Ubangiji. Domin Ubangiji ne ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ce mathna wa thulatha wa arba. Yanzu kai wannan kaga ta yi kama da matar da ya kamata ta zama uwar 'ya'yanka, ko da kuwa misali wasa ake yi. Wanda za ta yi irin wannan acting ɗin ta yi kama da wanda za a ce za ka auro ta ta zama uwar 'ya'yanka. A halin da muke ciki yanzu a arewa, wacce ta kashe wacce yau, wancan ta kashe wancan yau, wancan ta kashe wancan yau. Zamantakewa na aure ba zamantakewa ba ne ta dabbobi, zamantakewa ne ta ina son ka kana sona, kana ƙaunana ina ƙaunanka, kana tausayina ina tausayinka. Haka ake zamantakewa. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya tashi maganan aure sai ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Idan babu wannan aure to gwamma kawai ke ki rabu da shi ko shi rabu da ki, ku sauwaƙe wa juna kawai. Domin ga manufar da Allah ya sa ya ce a yi auren. Allah ya ce daga ciki ayoyinmu ne muka halitta muku matanku daga kawunanku. Sai Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan, na farko mun sanya ƙauna tsakaninku. Duk auren da babu ƙauna kowa ya kama kanshi, domin hakan zai kai zuwa ga matakin da ba a so. Sai Allah ya ce wa rahma, a samu rahama, jin kai kenan. Duk auren da babu jin kai ku haƙura da juna. Ba ƙauna ba jin kai, wannan aure a haƙura da shi. Ya nemi wanda yake so take jin kansa ko yake jin kanta, ta nemi wanda take so take jin kanshi yake jin kanta. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na uku shine litaskunu ilaiha, shine asalin na farkon, domin ka samu natsuwa gare ta. Duk auren da za a yi mace ba za ta samu natsuwa da mijinta ba, namiji ba zai samu natsuwa da macensa ba, wannan auren a hakura da shi shi fi alkhairi. Domin nan matakai uku aka gaya mana. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Na farko ku samu natsuwa. To sai wannan auren da kai sai ya sa matashin hankali. Akwai manufar, manufar ya cika? Bata cika ba. Na biyu akwai almawadda, ƙauna. Kana so ta ƙaunace ka. Ƙauna shine tana son ka dan Allah ba don wani abin hannunka ba. Ƙaunarka take yi. Mummuna ne kai, a'a talaka ne kai, ƙaunanka take yi ba don wani abin hannunka ba. Akwai wannan? A'a, ƙaunan shi, ƙaunanta kake yi ba don kyanta kawai ba. Wannan ba shi ba ne, a'a sai don kana ƙaunanta na wacce ce ita mai hali da kaza da kaza da kaza. Ƙaunanta kake yi. Waddata wa rahma, jin kai, kaji kana tausayinta. Dan namiji mai tausayi ba zai bar matar shi da yunwa ba, shi ya je waje ya ce koshi. Idan ba wannan, ina amfanin zaman auren? Duk mace mai tausayi ba za ta kallafa wa mijinta abin da Allah bai dora mishi ba. Idan ba wannan, idan akwai wannan kallafawan abin da zai hana mu namiji kwanciyar hankali, ina amfanin zaman auren? Madadin kai aure a ga a samu achievement, a samu kwanciyar hankali, a ga ka ci gaba, sai kuma a ga kana ta baya. Wannan aure bai albarka ba. So abin da muke faɗa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya zo muku kun yarda da addininsa da ɗabi'unsa, ku bashi aure. Ina alaman addini ga macen da za ta riƙa kwatanta mijinta da wuƙa? Ina alaman addini? Ina alamar tarbiyya ga macen da za ta riƙa barkwanci? Ko ma da gaske ne ko barkwanci ne ta riƙa amfani. Yanzu wannan ko a misali a barkwanci ne, yanzu wanda zai aure wannan yana da hankali? Kana da hankali? Akwai abin dubawa da hatsari cikin wannan lamari. Akwai hatsari. Saboda haka maza, we have to be very careful. Mu bi ka'idar da addini ya sanya mana wajen neman aure. Mata, ku bi ka'idar da addini ya sanya muku wajen neman aure. Ki nemi namijin da zai zama miki uwa da uba, da zai tsaya miki akan komai na rayuwarki, ba wanda zai tsawwala miki bai matsa miki.
Ya wulaƙanta ki, ya ƙasƙantar da ke, tozarta ki. Ka nemi macen da za ta tausaya maka, ta saka a hanya. Hatta rayuwa da kuke ganin shi ta namiji tana tafiya daidai ne in ya samu asalin ingantacciyar macen da ya kamata ya samu ta yi rayuwa da shi. Har tattali, in dai ka samu ingantacciyar mace za ka samu tattali. In baka samu ingantacciyar mace ba, haka za ka ta rayuwa ba manufa. Allah ka shiryar da mu, Allah ka datar da mu. Masu irin wannan abin sun tsoron Allah. Allah ya ganar da mu, wallahu ta'ala alam.